Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu tarin albarka, mune ma kowa da kowa fatan alkhairi, mune ma kowa da kowa barka da wannan rana mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, ‘yan uwa, a wannan gida a duk sati muna ƙoƙari muna fitowa sau uku. To cikin ikon Allah kuma yanzu mun samu kusan sati 2 da ɗan wani abu ba mu samu fitowa ba a wannan gida, muka ce wani abu saboda huɗoɗi, lamurori da suka ɗan yawa da hidimomi. To ‘yan uwa, muna ba da haƙuri akan jin mu shiru da aka yi. Ba an daina ba ne ba, an ɗan shiga hutu ne, an ɗan shiga wani abin nan, ga azumi kuma tafe. Insha Allah a gulguje wannan sirri wanda muke ɗauke da shi sirri ne na ainihin, wannan sirri ne na soyayya, mallaka, mallaka mai ƙarfi. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyya ala siratin mustaqim. Sai a rubuta wannan sakandami, a buɗe mimun duk inda kuka gani an buɗe, a sanya sunan wacce ake so. Shi ma haka cikin sakandamin za ku ga inda aka sa ismuha, to nan ma ana buɗe shi a sanya sunan wacce ake so. Ana yin haka, ana aikata wannan sirri ta siga kamar kala biyu zuwa uku. Ana yin ainihin laya, a binne layar a wajen murhun wuta. Kuma ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gani ƙafa ainihin uku sau bakwai. Ana yin shi ƙafa uku sau bakwai. Ana shan shi 21 kenan, zai ba da uku sau bakwai. Ana rubuta uku sau bakwai ana sha insha Allah. To wannan sirri, ‘yan uwa, sirri ne mai ƙarfi akan soyayya. Kada mutum ya ƙyale wannan sirri ya yi wasa da shi. Kasantuwar cewa wasu sirrurrukan idan an ba da mutane suna ƙyale su, su ƙi aikata su ko su ƙi diba ma me ke ƙunshe da sirrin. To ‘yan uwa, wannan sirri wanda duk ya bari aka bashi, to shi fa ya bari aka bashi. Dan akwai sirrurruka da dama da muke so mu rinƙa jefowa a duk lokaci lokaci, to amma kasantuwar cewa mutane ba su damu da abun ba, shi ya sanya muke ƙyalewa. Akwai sirrurruka da dama, akwai ainihin wata kuskura da muke ƙoƙari mu ba da, to amma kasantuwar cewa ‘yan uwa ba sa kulawa da haƙƙin wannan gida, to shi ya sanya muka dakatar da wannan kuskura domin sai mun ga lamari na tafiya lafiya lau. Insha Allahu ‘yan uwa, ai wannan sirri insha Allahu kowa zai ji daɗin shi ƙwarai da gaske. In Allah ya kai mu kafin mu fara azumi ko ranar da za mu fara azumi, a ji mu da saƙo na gaba. Saboda ƙarancin lokaci muka taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.